Assalamu alaikum. Bincike ya nuna cewa abin da ya sa maza ba su tsawon rai, suna yawan riga matansu mutuwa ko kuma suna riga mata mutuwa, shine abu na farko, abubuwa ne da yawa wanda yake jawo haka, wanda su maza suna ɗaukan damuwoyi da yawa, shi sa ba sa iya mutuwa, ba sa iya living long, suna mutuwa suna barin mata, saboda suna ɗaukan damuwa, suna ɗaukan pressure, suna ɗaukan nauyi, responsibilities da yawa, kuma suna most likely su samu heart attack da wuri. Abu na farko shine auren 'ya'yan talakawa. Sorry to say, mu 'ya'yan talakawa ba mu da kirki. 'Ya'yan auren 'ya'yan talakawa, sai ka ga mace 'yar talaka amma ta fi kowa zaɓe. Ta fi kowa cewa ita ba ta son ɗin talaka sai ready made ɗin mai kuɗi. Ta fi son mai kuɗi, ta fi son wanda ya riga da ya samu, he's very successful. Ita ba ta iya auren ɗan talaka, wanda ta manta cewa ubanta fa yana can har tsufan shi bai yi arzikin nan ba. Har ya gama haihuwansu bai gama arzikin nan ba, kuma haka mahaifiyarta ta yi haƙuri da shi. Ita ma da kanta talakai, ita ma talakai, ita ma da kanta talaka ce. Saboda wata wallahi bata iya canza ₦5 ya zama ₦10 ba. Amma ta fi kowa cewa ita fa sai ɗan mai kuɗi take so. So a yayin da kuma ɗan talaka ya zo yana soyayya da ‘yar talaka wanda ba ta son shi, a wahala yake. Saboda ita ko da yaushe bai mata ba, ko da yaushe ba abin da zai burge ta in dai ba wai ya wadata ta da abubuwan take buƙata ba. So wannan abu yana sa maza cikin damuwa, yana sa maza suna shiga cikin tashin hankali, saboda a yayin da baka yi dacen mata ba, to kana cikin tashin hankali, kana cikin azaba. Sai kuma abu na gaba shine shishigewa matan da ba su son ku. Maza, kuna da matsala guda ɗaya: ku yi ta shishigewa matan da kun san cewa gaskiya cewa fa ba su son ku. Amma ku yi ta shishige musu, su yi ta wulaƙanta ku, su yi ta tozarta ku, su yi ta broke shaming ɗinku. Broke shaming shine idan baka da shi ka je neman talaka, ta yi ta broke shaming ɗinka, tana wani ɗinka, familin ka, ɗaukar responsibilities ɗin familin ka, ɗaukar responsibility matanka, yaranka. Akwai matan da wallahi ba su iya kawo, sai ka aure su amma su kullum sai dai kai ta sacrifice musu. Sacrifice, yawan sacrifice yana kashe maza. Saboda za ka yi ta sacrifice ma mace, kai ta sacrifice mata, ita ba ta sacrifice, sai sa mata ba sa rubuta da muhimmanci. Duk namijin da ya cika ma mace sacrificing, sai ka ga mace, namiji ya sa ta makaranta, ta yi makaranta, ta samu degree, HND, PhD, masters wani, amma wallahi ba zai taɓa amfana da wannan abun ba. A ƙarshe ma sai ta nuna mishi ma shi ba type ɗin shi ba, type ɗinta ba ne ba. Wata haka zai taimake ta wurin business ɗinta, business ɗin ya gama haɓaka, amma daga ƙarshe shine zai zama ɗan iska a gurinta, shine za ta zo tana cin uban shi. Wata zai nuna mata hanyar sanin rayuwa, ta sanin mutane, ta san ya haɗa ta da mutane, ta zama so exposed. A lokacin za ta nuna shi ba bai ma ba shi da ma amfani a gurinta. So maza, wannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku gane cewa ku so kanku. Duk wanda zai so ku bayan kanku ne. Wannan sacrifice da kuke, idan kuka ga mace ta riƙe ku bil haƙi da gaskiya, to ita ba tana sacrifice a cikin wannan relationship din. Idan ku mace ba ta sacrifice a cikin wannan relationship din, in kai za ka yi ta yi, wallahi ba za ta riƙe ka da muhimmanci ba. Amma in ita ma tana yi, za ka ga cewa equation balance, tana jin tsoron cewa ai ita ma ta taimake ka wurin kaza, tana bakin cikin wata ta zo ta ci gajiyan abin nan. So haka kuma maza, ban ce kar ku yi sacrifice ma mata ba, amma akwai matan da ba su cancanta a yi sacrifice musu ba, akwai kuma matan da suka cancanta a yi sacrifice musu. Don kama wata mace ba aibu ba ne ba, amma wasu wallahi ba su sani ba. So maza masu yawan bin mata, kai kenan dan kuɗin da ka samu ka kashe shi a gurin wance, ka bi wancan, ka bi wancan. Yawan bin mata shi ma yana sa maza they don't live long. Sai kuma aure aure, ka je daga garin aure aure na yau ka aure wancan, gobe ka aure wancan, baka san wanda zaka aura ba. Ku ta jama kanku ciwon kai da tashin hankali. Mata da kuke gani, wallahi da wutan mu da zafi da daɗin mu muke tafe, wata zafin yafi daɗin yawa. So maza, in all means, by all means, ka san yadda zaka yi ka sa ma kanka jin daɗi a rayuwanka. Bai tafiye tafiye ne, ka ci kuɗinka, ka ci kuɗinka kafin wata 'yar iska ta zo ta ci maka kuɗinka, ta ci ubanka. In all means, ka yi tafiye-tafiye, ka ci abin da kake so, lafiyanka, ka je check up, ka kula da lafiyanka, duk abin da zai sa maka farin ciki a rayuwa ka yi shi. Family matters baya karewa. Kai ta sacrificing ma family, kai ta sacrificing ma mata, amma at the end of the day baka samun biyan buƙata. Wani ma sai ka mutu, wallahi ka rasa wanda zai kula maka da yaranka. Wani sai ka shiga tashin hankali ma, musiba ya faru da kai, baka da lahiya, ka rasa wanda zai kula ma, tabbata zauna ba, dangin da kake faɗi tashi a kansu ba su kula da kai ba. So Allah Ubangiji ya samu dace. Maza, wallahi sai kun gane. Mata, mata wallahi duk yanda ka kai ga sacrifice masu, suna kallon wani guri, suna kallon wani guri.
So dan Allah dan Annabi, ma za ku dinga sanin wacce ta kamata ku yi mata sacrifice da wanda ya kamata ku ɓata lokacin ku. Wata sai ku yi ta ɓata lokacin ku a banza, ba amfanin da za ta yi muku, sai dai kawai ma a ƙarshe jira take ta tattara ta baku guri. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya ba mu da son zuciya, Allah Ubangiji ya ba mu ikon kar mu butulce mu waɗanda suka mana rana, suka amfani mu a rayuwa. Allah ka ba mu ikon mai da alkhairi ga waɗanda suka mana alkhairi.